Lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. An tafka zazzafan muhawara a Majalisar Dattawan Najeriya a ƙoƙarin yi wa dokokin harajin ƙasar kwaskwarima. Wani rahoto ya nuna cewar sama da mutane miliyan 35 ne suka tsere daga gidajensu a nahiyar Afirka. Hakanan kuma za ku ji cewar ƙungiyar Hezbollah na baiwa gwamnatin Lebanon goyon baya wajen janye mayakanta daga kudancin ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi wani zama na musamman a jiya Laraba da masu ruwa da tsaki don sake nazarin batun gyara dokokin harajin ƙasar wanda ya haifar da cece kuce, kamar yadda za a ji a rahoton wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar.
Wannan gyaran dokokin haraji ya yi matuƙar janyo ta da jijiyan wuya, musamman saboda ganin kamar zai fifita wani ɓangaren Najeriya akan wasu. Sanata Ali Ndume ya bayyana yadda yake kallon zaman nasu da cewa:
Wannan ba lokaci ba ne wanda za a yi ma maganan haraji in ba dai a sauke haraji ba, ba maganan da za a yi akan cewa za a kara haraji. Mutane suna cikin mawuyacin hali. Ku koma wajen iyayenmu, su ne sarakuna, ku koma wajen shugabanmu, su ne gwamnoni. In sun amince, ina tabbatar musu cewa za mu yi passing kudirin.
Shi ma ɗan majalisar wakilan tarayya Honorable Inuwa Garba ya bayyana ra'ayinsa da cewa:
Ita duk abin da za a yi ya zan kai ita ƙasar ne a gabanka. Ai nauyin al'umma ne akan bayar za ka irin wannan dokar ba tare da tuna al'umma.
Shugaban majalisar amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa, Nastura Ashir Sharif, ya bayyana cewa:
Ita gwamnatin tarayya ta yi kuskure. A ƙasa akwai National Economic Council wacce mataimakin shugaban ƙasa ke jagoranci da gwamnoni. Bai kamata a ce ta gwamnatin tarayya ta zauna ta yi wasu dokoki da za ta tafi majalisa a ce ba a nemi nasu ra'ayi da fahimtar ba. So da haka wannan formula da suka kawo ta akwai kuskure da son rai a cikinta. Kuma su 'yan majalisa su sani cewa fa mutane suna kallon su, gwamnoni sun fito sun faɗi matsayinsu, sarakuna sun faɗi matsayinsu.
Jama'a da dama na nuna rashin amincewa da gyaran dokokin harajin a abin da suka ce akwai lauje cikin naɗi. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya isa birnin Paris na Faransa a yammacin jiya Laraba don gudanar da ziyara aiki ta kwanaki 3 da shugaba Emmanuel Macron ya miƙa masa goron gayyata. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa wajen hulɗa da kafafen yada labarai Bayo Onanuga ya fitar, ta ce a yayin ziyarar ƙasashen biyu za su tattauna batutuwan da suka shafi noma da tsaro da ilimi da kiwon lafiya da makamashi da dai sauransu. Hukumomin Chadi da na jihar Diffa a jamhuriyar Nijar sun gudanar da wata tattaunawa ta musamman a wani mataki na ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro a tsakanin kan iyakokin ƙasashen biyu da suka jima suna fuskantar har-haren ta'addanci daga ƙungiyar Boko Haram. Wannan mataki dai na zuwa ne jim kaɗan bayan wani rahoto, wato bayan wani hari da ya ritsa da sojojin Chadi a lokacin da suke ayyukan samar da tsaro ga ƙasarsu. Gwamnan jihar Diffa, Janar Ibrahim Babagduma, ya yi ƙarin bayani kan wannan ziyara.
Sanin kowa ne cewa da Niger da Chad makwabtan juna ne, kuma muna fama da wannan 'yan ta'adda da ake ce ma Boko Haram. Baya-bayan nan ba da daɗewa ba sun kai wata mummuniyar hari bisa ga jami'an tsaron Chadi inda suka yi ɓanna da yawa. Shugaban ƙasar Chadi da kanshi ya zo hal inda aka yi wannan hari kuma ya shirya sojojin shi don su mai da martani. A kan wannan kun san abubuwa ne wanda in sun faru su 'yan ta'adda an tarwatsa su sukan neman ɓuya a ko'ina kuma suna iya shigo mana Nijar. To don haka ne muke da ƙaƙƙarfan ma'amala tsakaninmu da maƙwabtanmu, don saboda wannan munafukai ba su ɓoye mana ba a Nijar, ba su ɓoye ba kuma a cikin Chadi. Kuma mun samu umarni daga shugabanninmu cewa mu ɗauki dukkan mataki da ya kamata mun tabbatar da shimfiɗar tsaro a tsakaninmu da maƙwabtanmu na Chadi.
Gwamnan jihar Diffa, Janar Ibrahim kenan. To shugaban gwamnatin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tiani, ya naɗa Shu'aibu Kadaɗe a matsayin jakadar ƙasar a Benin a wani mataki da ke ƙara sake farfaɗo da alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu da ke makwabtaka da juna ne bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a watan Yulin shekarar 2023 da ta gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasar Chadi ta ƙaddamar da wani bincike Na cikin gida bayan wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na AP ya bayar wanda ya zargi cin zarafin 'yan gudun hijiran Sudan mata ta hanyar yin lalata da su. Abdullahi Isa na ɗauke da ci gaban labarin.
Sanarwar wacce aka rubuta kwanaki bayan da kamfanin dillancin labaran AP ya buga labarin ya sa hukumomi ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya ɗaukar matakin gauga don hukunta waɗanda ke da hannu a lamarin. Duk da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya bata amsa tambayoyi nan take game da menene binciken cikin gida ya kunsa, wasu bayanai na nuni cewa mutanen sun ba da kuɗi domin aikata wannan ta'asa, wanda hakan kuma bai hana Majalisar Ɗinkin Duniya haɗa kai da hukumomin ƙananan hukumi da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama domin hukunta waɗanda ke da hannu a lamarin. Ƙungiyar ta ce ta ɗaga matakin gargaɗi na kariya daga cin zarafin mata zuwa na huɗu, wanda shine ƙololuwa daga cikin mataki da hukumar ta ɗauka, musamman ganin cewa an riga an ware ƙasar Chad a matsayin ƙasa mai hatsarin gaske. Ƙaddamar da faɗakarwa na nufin ba da damar ga Majalisar Ɗinkin Duniya na ɗaukar matakan gaugawa cikin watanni 3 masu zuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci duk wanda ke da bayanai game da cin zarafin da ya taimaka a wannan bincike.
Tokar da ya sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wani rahoto da wata ƙungiya ta ƙasa da ƙasa ta Observatory International ta yi ya ce adadin mutanen da suka ƙauracewa gidajensu a nahiyar Afirka ya ninka har sau uku a cikin shekaru 15 da suka gabata. Umar Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahoton ya ce a ƙarshen shekarar 2023 kaɗai matsalolin yaƙe-yaƙe, tarzoma, iftila'i ko annoba sun tilastawa sama da mutum miliyan 35 ƙauracewa gidajensu, adadin da ke zaman kaso 50% na waɗanda suka yi ƙaura a faɗin duniya. Rahoton ya ƙara da cewa kashi 80% na mutanen da lamar ya shafa sun hito ne daga ƙasashen Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, Ethiopia, Nigeria, Somalia da kuma Sudan. Ƙungiyar ta ce matsaloli masu nasaba da sauyi yanayi su ma sun taka muhimmiyar rawa wajen ta'azzara lamarin, inda daga shekarar 2009 zuwa 2023 adadin mutanen da suka ƙaurace wa gidajensu daga miliyan 1 zuwa miliyan 6. A ƙarshe ƙungiyar ta yi tuni ga gwamnatocin Afirka akan nauyin da ya hau kansu game da yarjejeniyar Kampala ta 2012 wacce ta tanadi ba da agaji da kariya ga mutanen da suka ƙaurace wa gidajensu a ƙasashensu na aihuwa.
Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da motocin abinci da kayan agaji 700 ne ke kan hanyarsu ta zuwa Sudan, ƙasar da ke fama da tsananin yunwa bayan samun sahalewa daga gwamnatin ƙasar. Ɗan majalisar Lebanon kuma ɗan ƙungiyar Hezbollah Hassan Fadlallah ya ce ƙungiyar tana baiwa rundunar sojin ƙasar ta Lebanon haɗin kai wajen janye mayakanta daga kudancin ƙasar don baiwa sojoji dama maye gurbinsu a yankin, kamar yadda yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila ta amince da ita ta buƙata. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Fadlallah ya kara da cewar dama can ƙungiyar Hezbollah ba ta da wani takamaiman sansani ko makamai da ta girke a kudancin Lebanon, kasancewarta matsayin rundunar yaƙi na sunkuru saɓanin zama wani ɓangare na sojojin ƙasar. Ɗan majalisar ya yi waɗannan kalaman ne a daidai lokacin da rundunar sojin ta Lebanon ta sanar da fara ƙara yawan dakarunta a kudancin ƙasar, a yayin da dubun dubatar mutanen da suka tsere ke komawa gidajensu bayan da aka kulla yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Hezbollah da Isra'ila watanni 2 bayan barkewar yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu. Rundunar sojin Lebanon ɗin ta ce tana aikin tabbatar da tsaro a yankin kudancin ƙasar ne tare da haɗin gwiwar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke girke a ƙasar. Zuwa jiya Laraba, mutane 3,823 gwamnatin Lebanon ɗin ta ce an kashe a yayin hararen da aka riƙa kaiwa tsakanin Hezbollah da Isra'ila daga watan Oktoban shekarar bara. Sai dai akasarin mutanen sun rasa rayukansu ne a 'yan makonnin da suka gabata.
Shugabar Mexico Claudia ta ce ƙasarta za ta mayar da martani idan har zababben shugaban Amurka Donald Trump ya aiwatar da barazanar tsawala harajin kashi 25 ga dukkanin kayayyakin da ƙasar ke shigarwa. Wani bincike a Najeriya ya ce gwamnonin jihohin ƙasar sun mallaki kuɗaɗen ƙananan hukumomin da suka kai naira tiriliyan 23 a cikin shekaru 16 da suka gabata. Wannan ya daɗa fito da yadda gwamnoni ke hana ruwa gudu wajen gudanar da harkokin mulkin ƙananan hukumomi.
Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Honorable Sale Yahaya Taki, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kazaure da ke jihar Jigawa, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Honorable Sale Yahaya Taki, lokacin da kotun kolin Najeriya ta ce ta yanke hukunci dole a dinga baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye, me ya zo maka a rai?
Wallahi abin da ya zo mana a rai shine kawai talaka ya samu rufin asiri. Bola Tinubu ya yi ƙoƙari ya nemi maslaha ga dukkan matsalolin Najeriya, domin duk matsalolin da ke faruwa na insecurity, na talauci da yunwa da waye, duka ba laifin Bola Tinubu ba ne ba, kawai matsa local government ne da gwamnoni suka kuma har gobe har jibi wannan gwamnonin su ne dai matsalar Najeriya har yanzu, ba shugaban kasa ba. Saboda haka wallahi na kwana da farin ciki a lokacin sosai, domin duk wata ta fita talaka.
To yanzu me ya sauya?
Yo, ai ba wani abu da can daman dan ta ba da wai national autonomy, cin gashin kai na kuɗi. Ai dai gwamnonin za su yi zaɓen aikin banza ne, domin ba za su bari ba jama'a su zaɓi masu amana, domin an turo kuɗin kamata jama'a su zaɓi sun san waye mai amana zai riƙe mu, waye zai riƙe mana rayuwa. To kuma gwamnonin sun ki, kowa ya je zaɓe, ba zaɓe aka yi ba, appointment aka ya ɗora nashi domin ɗora da ya riƙa sakonan ɗin wannan kuɗin, da abin da aka kawo sai abin da ya ci masa. Kuma duk ƙasar nan haka aka yi, gara ma da a yanzu.
Kana nufin cewa yanzu kuɗaɗen ba sa zuwa ƙananan hukumomin kenan?
To in kuɗaɗen na zuwa, talaka ya gani ma har yanzu yana abinci a bola hanki, yan mata babu karatu, yaran da suke zuwa karatu ma sun daina zuwa domin ba su karya ba da samu barantana da a makaranta mai za su ci. Idan har bola ya ɗauke zaɓen local gama ya maida na ina INEC, jama'a suka zaɓi jama'a su da talaka, aka samu walwalar kuɗi, wallahi talauci zai fita, crime zai fita, za a samu aikin yi. Mun ba laifin shi ba ne wannan yunwa talakawa, ba bola ba ne ba, gwamnoni ne.
Da kun ce sakin mara, an yi sakin mara, yanzu kuma kun zo kuna cewa zaɓe.
Ai ba fahimci ba suka ba gwamnan da ya zaɓe a lokacin, domin ai kana karɓar sa fom miliyan 10, miliyan 5, miliyan 6, inda su kuma jam'iyyun na sauran jam'iyyun su kuma su suke mutanen kirki, an yi blocking ɗinsu, babu wannan kuɗin a lokacin. Kuma yanzu sun ɗore yaran su, domin yaran ba za su iya komai sai abin da gwamnatin suka ci musu. In ma an tura kuɗin, to dabara za su, in ma an ce ba za su iya kawowa ba, za a kama su, to za su turo kwangiloli, ga abin da ya kamata ku yi, manya-manyan kwangiloli, za mu turo wani, za mu turo wani, za mu turo wani, ba za su taɓa barin talaka ya amfani kuɗin ba, ni na gaya maka. Kuma duk matsalar Najeriya dukkan ta ba rage ma ɗaya ba, Bashir, wallahi tallahi lalata local government ne.
Yanzu idan mun fahimce ka, kana nufin cewa duk da zaɓuɓɓukan nan da aka yi a jihohin da aka yi zaɓen, kuɗaɗen da ake baiwa ƙananan hukumomin su gwamnonin su suke juya su.
Ah, to in masu suke zuwa so ina kuɗin, ina ai ba su ne ba, wani talaka ya gani a ƙasa dai an ɗora yara ƙanana wanda ba su zama ofis ma. Damun gwamnoni yan fanta ma ne, su ma yaran su je fanta ma suke, ba dan al'umma suka je ba, kuma ba al'umma ta zaɓi wannan chairman ɗin ba da aka ɗora maka ba, ba ta so ma. Saboda haka fushi ake da su ma, ba ruwansu da al'umma, su ma al'umma sun ma haƙura. Saboda haka ana da yunwa da talauci da sauransu da crime. Saboda haka ba laifin shugaban ƙasa ba ne ba, laifin gwamnati. Zaɓen nan a ɗauke shi a yi kwamishin gaba ɗaya, rana ɗaya a rushe su, kawai jama'a su zaɓi mutanen su a turo kuɗi. Wallahi na rantse da Allah, duk talaka Najeriya ya riƙa Bola Tinubu addu'a Allah ya sa wani lafiya.
A taƙaice dai matsalan ƙananan hukumomi ita ce zaɓe.
Kawai ita ce. Amma ka ɗauke zaɓe daga hannun gwamnati kamar da na yana INEC, to demokradiyyar Najeriya ma ta zauna, domin babu wani mai ƙarfi sai talaka. Ko shugaban ƙasa za ka ɗa talaka za ka zo gani a ƙasa, ba gwamna ba. Shi ma gwamnan zuwa zai.